Ƙasar Rasha ta sanar da bayyana cewa ta sake samar da wani babban jirgi na MC-21 da kayayyakin da ta haɗa shi a cikin gida, duk da takunkumin ƙasashen Tarayyar Turai da ƙasar Amurka wanda yake kan ƙasar a halin yanzu. Gwamnatin ƙasar Rasha ta tabbatar da sake kammala haɗa jirgin MC-21, wanda ta bayyana cewa wannan ne karo na biyu da ƙasar ta ƙera irin waɗannan jirage da baki ɗaya kayayyakin sun kasance kayayyakin cikin gidan ƙasar ta Rasha, duk da kasancewar takunkumin ƙasashen Tarayyar Turai da kuma ƙasar Amurka wanda ya hana ƙasar samun kayayyakin gyara tare da samun wasu kayayyakin na'urori daga ƙasashen waje. Ƙasar ta ayyana wannan jawabi ne domin nuna yadda ƙasar ta dogara da kanta tare da samar da abubuwan da suka kamata a cikin ƙasarta duk da takunkumin da yake kan ƙasar, ba tare da ta dogara da waɗansu ƙasashe a waje ba. Ma'aikatar masana'antu ta ƙasar Rasha ta bayyana cewa jirgin ƙirar MC-21 an yi nasarar yin gwajin farko da shi a airport ɗin jirgin Irkutsk, inda aka samu nasara ya kasance jirgi na farko wanda aka ƙaddamar da tashinsa cikin nasara ba tare da wani ƙalubale ba. Wanda kafar ta bayyana cewa hakan yana ƙara tabbatar da cewa Rasha tana ƙara matsowa kusa da fara ƙaddamar da samar da matsakaitan jiragen jigilar kasuwanci da kanta ba tare da dogara da wata fasaha ta ƙasashen waje ko kuma waɗansu kayayyaki da ake shigowa da su domin samar da irin wannan ƙira ba. Sai dai masana sun bayyana cewa tsadar kuɗin ruwa daga cikin manyan bankunan kasuwanci ka iya zama babban ƙalubale ga babban kamfanin na ƙasar Rasha mai yin waɗannan ƙere-ƙere. Kamfanin United Aircraft Corporation (UAC) na ƙasar ta Rasha, wanda aka bayyana cewa zai fuskanci wannan ƙalubale ne musamman gurin janyo wayanda suka kasance 'yan kasuwa domin zuba hannun jari akan wannan fasaha tasa ta ƙera irin waɗannan jirage na MC-21 a lokacin da ƙasar ke fama da takunkumai daga ƙasashen Tarayyar Turai da kuma ƙasar Amurka. Wannan jirgi ana ganin shi tamkar wani jagaba ga nau'in jiragen Boeing 737 tare da jiragen A320. Amma takunkumi da yake tilasta ƙasar Rasha wanda aka sanya mata da ƙasashen Tarayyar Turai da Amurka ya tilasta ƙasar komawa amfani da kayayyakinta na gida domin kaucewa abin da aka kira da shan matsi